Gaskiya abin da yake matuƙar burge ni kuma zan gaya wa mutane akan G-Fresh shine baya wasa da sallah. Akwai ibada, akwai ibada. Duk abin da yake yi, wallahi in dai lokacin sallah yayi ko sai yayi sallah.
Wai to misali mutunci, kin san mutunci in yi ƙarfi shine yake zama.
To ni abin da zan gaya maka, tsakanina da G-Fresh ya fice soyayya.
Ƙauna ce kenan mai ƙarfi.
Ƙauna ce mai ƙarfi kawai, ya zama jinin jikina, ɗan uwana ne. Idan alkhairi ne tarayya ta da shi, Allah ya dawo da ita. Idan kuma ba alkhairi bane tarayya ta da shi, Allah ya haɗa kowa da rabansa.
To Baby Nice, ya alaƙa ku take tsakaninki da a iya cewa tsohon saurayinki ko bazawarinki G-Fresh a halin yanzu?
Saurayi dai, wani irin bazawari? Ina budurwa ta ka ce bazawari.
Ai duba da shi yanzu mai aure ne, sunan shi bazawari.
Eh to shi bazawari ne. To alaƙa ta da G-Fresh Al'amin Kano State Material mutunci ne dai kawai a tsakaninmu a yanzu haka.
Anya kuwa a ce mutunci, duba da yadda ake gani a cikin mabiyansa ko kuma waɗanda suke nuna mai kulawa ke ce ta gaba-gaba?
To wace kulawa nake bashi ni da ba mijina ba kuma ba saurayina ba?
Shi fa fito ya faɗa a duniya cewar ko lokacin da ya rashin lafiya yi miki addu'a, yi ta kiran sunanki yana a jinjina miki, kin yi kaza, kin yi kaza.
To ai ka san ita alaƙa ta gaskiya da gaskiya da tsakani da Allah. In dai aka ce yau mutum yana tare da kai tsakani da Allah, to dole za ka sani ko ba daɗe ko ba jima, kuma dole za ka yabe shi.
Wannan tsakani da Allahn da kuke alaƙa da juna babu soyayya a ciki?
To wannan kuma kai gaskiya ni dai ko kawai mutunci ne a tsakaninmu.
Wai to misali mutunci, kin san mutunci in yi ƙarfi shine yake zama.
To ni abin da zan gaya maka, tsakanina da G-Fresh ya fice soyayya.
Ƙauna ce kenan mai ƙarfi.
Ƙauna ce mai ƙarfi kawai, ya zama jinin jikina, ɗan uwana ne, shi ma kuma ɗan uwa ƴar uwarsa ce ni, yana alfahari da ni, ni ma kuma ina alfahari da shi, kawai shi ne.
To da dama abin da ake yi ta kace na ce a kai a TikTok cewar yanzu fa kamar za ku dawo ku jone ku ci gaba da soyayya ne, kuma ana ganin ƙila da ke zai yi na huce.
To ba maganan na huce, wannan iko ne na Rabbi. Idan Allah ya so sai kaga an dawo kamar da, kuma har abu ya zo ya fice abin da zai ba mutane mamaki.
Ke a ɓangaren ki misali, idan da a ce daɗin za ta dawo ko kuma shi ya dawo ya ce yana so ku koma kamar da, menene matsayarki?
To ni dai gaskiya Allah na bawa zaɓin shi, bani da wani ƙuduri a zuciyata, kawai zaɓin Allah nake nema. Allah ya zaɓa mini mafi alkhairi. Idan alkhairi ne tarayya ta da shi, Allah ya dawo da ita. Idan kuma ba alkhairi bane tarayya ta da shi, Allah ya haɗa kowa da rabansa.
To ai yanzu misali a iya cewa kun dawo ɗin, tun da gashi an fara alaƙa, ya kike ji a ranki?
To ka san mutane sai a hankali.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyin.
Abu kaɗan maganan da ya faɗa ne ta Baby Nice ta mishi ƙoƙari, ta yi meye, ta yi meye, to shine da ya jayo hakan suke tunanin kamar mun dawo soyayya ne ko menene.
Amma aikin mai ɗin ko baki mai ba?
A'a, sai ka ce wacce aka saka aka dawo da ita, ban maidu ba, kawai dai ana mutunci ne sosai.
Abin da ya faɗa kin masa ai da gaske ɗin?
Eh, na mishi.
Kuma da baki mai ba dai ba zai zo ya faɗa ba, kuma ba ke kaɗai kika mai ba, amma ke yafi kan babawa cewar kin mai.
To ai abin ya bashi mamaki ne, ka gane, bai taɓa tunanin ni ɗin zan iya zuwa in yi mishi wannan taimakon ba ne.
To ke me yasa kika yi zumbur kika mai wannan taimakon?
Ka aini ina da tausayi kuma ina da imani a zuciyata, kuma bana ƙullatan kowane bawa da sharri. Na farko G-Fresh ba mu faɗa da shi ba, wani a ce irin abu ya haɗa mu na rigima, ya ci min mutunci, na fito na ci mai mutunci, ba wanda zai ce yau rabuwar mu ya ga na fito na zage shi ko shi ya fito ya zage ni, duk ba mu wannan ba. Kawai dai rabuwa ce ta zo lokaci ɗaya, Allah ya kaddara ga wacce zai yi rayuwa da ita, zai aure ta. Ni kuma sai na ja gefe, na ja mutuncin kaina, saboda matan mutum kabarinsa, babu wanda ya isa ya auri mijin wata. Shine kawai.
Wani irin tausayin G-Fresh kike ji a ranki?
Gaskiya ina jin tausayinsa sosai. Yadda zan misalta maka tausayinsa da nake ji, ba za ka taɓa ganewa. Ban san me yasa nake jin tausayin shi a cikin raina ba.
Wai wasu sace ko kila a rayuwar soyayyar ku ta baya, ko akwai wasu abubuwan arziki da kike tunawa dangane da shi?
Ba zan taɓa mantawa da G-Fresh ba, Abubakar. Saboda a dalilin G-Fresh ne mutane suka sanni a duniya. Har yanzu idan ina tafiya akan hanya zaka ji ana "Baby Nice ce, Baby Nice ce", ko ƙawaye na a rinka "Dan Allah, wannan Baby Nice ce". To har ta kai yanzu an san ni, in na yawo an san ni. Kaga dole ba zan taɓa manta da shi ba, tunda shi ya fara fito da ni har aka san ni. Tunda na daɗe ai ina ɗan yin TikTok ɗina, ba wanda ya san ina yi, amma da na fara soyayya da shi, to lokaci ɗaya kuma sai duniya ta san ni, followers ɗina kuma suka yi sama. To alhamdulillah, ba zan taɓa mantawa da G-Fresh ba ta wannan ɓangaren.
To yanzu misali, idan manya suka so shiga maganar tsakaninku da G-Fresh, a shirye kike?
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi kawai shine.
Kila a ce yanzu yanzu ya ga wannan hirar ya ce, "Kai, ya kamata a ce ne zumbur in je in yi wuf da Baby Nice."
Akwai wani ɗan umarin uwa a comment section da ya rubuta mini a last bidiyon da na yi, ba zan ma ɗau comment ɗin shi in ba shi amsa ba. Waƙar mu da ɗan Musa a darasin rayuwa wacce na hau last, ya zo ya rubuta mini wai ɗan Musa ya fi ni iya waƙa kaza kaza. Tabbas ɗan Musa ya fi ni iya waƙa, ni kuma na fi ɗan Musa iya rapping. Yawwa, ba ku san bambancin me rap me singing ba. Dan Musa is a singer, while Jeffrey Charlemagne is a rapper. Dan Musa can never ever rap like me, and I would never ever sing like Dan Musa. Shine magana, kowa da irin style, shine collaboration din. Kun gane? Shine abin da ake kira collaboration. Collabo din kenan wannan. Amma maganar rap, ni a arewa kawai ina jin dai ana ci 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 ci. Wallahi azim, ba wani mai yin wani rap a arewa, ba dai wani ba. Kun gane? Ba dai wani ba. In rap za mu kara haka, ba dai wani ba. Ba rapper ba ne ni ba, I'm not into rapping business kamar lokacin da na san ya Arewa 24 ce ta fara wannan dina a duniya. Amma maganan gaskiya, in rap din za a yi, Alhaji, ko mun bala'inka, ko mun bala'inka da hasadarka, baka yi saka Jiji Fresh Shalamin yana rap ka ce wai wannan wai waye, ko ba shi da talent, ko bai iya ba, ko babu, baka isa ba, babu. So ni ba ma na ganin rapper ma gabaki ɗaya Najeriya, sai dai ko dai MI zaka ce mini ko su Jesse Jagz. Arewa, in kai maganan arewa, kaga akwai like BOC wanda nake respecting ɗinsa, wanda is very very talented, natural talented guy, very mature flows BOC yake yi. So ni ba zan iya da rap music business ba, saboda soki burutsuna, abinda nake samu a soki burutsuna bayan da wanda mai rap. Yanzu na ce muku ku gaya mini mutum ɗaya wanda yake rap wanda zai yake da kadarar naira miliyan 50 kawai. Wane ne? Wane ne? Ga na naɗe kafa ma ina tambaye ku, wane ne yake da 50 million, kadara ta miliyan 50? Wane ne? Duka masu rap ɗin arewa babu wanda ke da miliyan 50 duka. Ina gaya muku, kai, abinda nake samu a sati 2, wani lokacin ma sati ɗaya, masu rap ɗin arewa wanda kuke ganin su ne suke rap sosai ma, he mutum ya shekara wallahi bai samu ba. Shekara guda za ka yi kafin ka samu abin da Jeffrey Charlemagne zai generating a streaming on TikTok. Shine maganan gaskiya. So don't even come wannan kana magana da gangster fathers ne wannan. In ka magana yanzu kamar Peller, Peller manya-manyan akwai wanda kana ganin wasu manyan shegu ne a Lagos, Peller ya fi samun kuɗi. Peller ya musu ratansu da Peller ma kamar sama da ƙasa, bambancin sama da ƙasa ne, kuma kana ganin su manya ne a Nigerian music industry. Shine maganan gaskiya. Komai da lokacinsa. Allah ne ya ba mu wannan damar. Yawwa, ni in an ce maka yanzu, who is the best streamer in the northern part of Nigeria, who you gonna call? Who you gonna call? Wa za ka kira? Kuna magana wani wai masu jin rap, masu jin yunwa, wasu ma kwana.
Kuma akwai wani shi ma tambadadde wanda ake ce ma G-Fresh.
Kai ne shirgegen tambaɗaɗɗe, kai ne shirgegen tambaɗaɗɗe, don na tabbata matata ta fi matarka ƙoshi. In kuma kana musu, ka fito da matarka a gwada. A ga da matata, Da matarka wace ce ƙoshashiya? Da matata da matarka wace ce ƙoshashiya? Malaman social media, daidai muke da ku. Wanda ya gane ya gane, daidai muke da ku. Ka yi sana'arka, na yi sana'ata. Kai ta ɓangaren wa'azi ne, ni kuma ta ɓangaren soki burutsu ne. Amma wa'azin naka kana yi ne don ka sami 'yan canjinka. Yadda nake magidanci, haka kake magidanci. Kada ka zage ni. Kuna kama sunan mutum kuna zagin sa, wai ka kira ni da tambaɗaɗɗe. Yanzu baka san the meaning of defamation of character ba. Inda ka san the meaning of defamation of character, da baka kama sunana ba, baka san ni waye ba, baka taba gani na ba, baka san yaya nake rayuwata ba. Kawai ka zo ka kalle ni a social media, kana kama sunana, kana kira na tambaɗaɗɗe. So na tabbata kai katon ƙauye ne. Kuma wannan matar tawa da kake gani, naman da take ci a cikin sati 2, sai an yi shekara 2 matanka suke ci. Saboda haka ka fita harkata. In ka ƙara bidiyo ɗaya, billahi lazi sai na maka guda 860. Ina gaya maka wannan, marayu ƙwaya huɗu ne a ƙarƙashina. Ina da yaro guda ɗaya. Akwai marayu da aka rasa aka basu a hannuna. Ga iyalina, ga matata, ga ni. A soki burutsu nake ci, soki burutsu shine sana'ata. Kai baka isa ka zo ka koya mini ka ce wai yi kaza ko waye waye waye. Ni za ka koya na amin wa'azi, kai kuma ka tafi kana neman kuɗi. An gaya maka ni yaro ne. Yadda kake magidanci, haka nake magidanci. Saboda haka kai respecting ɗin kanka.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.